Dr. Hussaini ya ragargaji Sadiya Haruna kan rungumar Cizo. Malam Ali ya kira ruwa da Hassan Makeup. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Dr. Hussaini fa ya yi wani wa'azi zazzafa, inda ya bayyana wa duniya irin haɗari da kuma fasikancin da Cizo Germany da Sadiya Haruna ke shirin bankaɗawa zuwa cakwalkwalin masana'antar TikTok da wa duniya baki ɗaya, saboda inda ya kira hakan da rashin hankali da kuma rashin tauhidi. Lallai shi dai Dr. Hussaini da ya yi alaware da wannan abun da Cizo Germany da Sadiya Haruna suka yi kan ganin wani faifan bidiyo da Sadiya Haruna ke rungumar Cizo tana ce masa wai ɗanta ko kuma daɗi, wanda hakan ne fa ya jawo cece-kuce daga jiya zuwa yau. A wannan sati dai Sadiya Haruna da kuma Cizo su ne suke ta karaɗe shafukan, inda ake ta alawade sannan kuma ake ta maganganu iri-iri kan wannan cakwakiya da ta ɓarke. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane idanku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan nasiha ce kai tsaye zuwa ga tinkiyar mata ta Arewa. Domin na san duk da jinsin mace ce, amma duk wata mace mai aji, mai hankali, wayayya ba za ta ji haushin wannan suna da na kira wannan, domin ɗabi'arta wannan tsarin nata bai kama da na mutane ba, sai dai dabbobi, dabbobin ma tinkiya. Da haka daga yawan sunanta tinkiyar mata ta Arewa. Matan da za su yi Allah wadare a ce jinsin su ce wannan take wannan abu, ita mace ce amma ba ta san ita mace ba ce. Wato duk wanda yake bibiya ta, wannan baiwar Allah na ba ta uzuri kusan sau uku. Tun sanda ta auri fasiki G Fresh, na ce in dai za ta dinga fito da rayuwar aure tana bayyana a social media sai auren ya mutu, haka aka. Amma da ke wawiya ce, dabba ce, ya cancanta tinkiya ce. Hakan ta ci gaba da bayyana rayuwar aure kan gadonsu na sunna da sauransu. Hakan ya sa ta gurɓata da yawa daga cikin mata. Shinkafa in za ta dafa sai ta nuna. In za su ci abinci, lemo in za su sha, muna kwance kan gadonmu. Gashi yanzu ina dafa mijina shinkafa. Ai mun yi kaza da mijina, kun ji abin da mijina ya ce? An tambaye shi ya daren farko ya kasance. Ke wace irin wawuya ce wai? Hakan bata ji ba. Na ce fa satadhkuruna ma aqulu lakum, wallahi sai auren ya mutu. Haka auren ya mutu. Aka zo auren best ce take ce mishi waye, kuma duk sai ta sa musu wani sunaye, mutuka raba, waye waye. Sai wawaye su anko, wawaye su tafi ɗaurin aure, jahilan limamai su zauna su ɗaura mata aure. Aka zo wannan best na ce wallahi fasikai da suke raba auren ku, ku kuka ba da ƙofa domin komai sirrin kuna social media. Na ce babban matsalar ta ita wannan tinkiyar mata ta Arewa, ita so take sai kowa ya gamsu da ita, ya yarda da ita, a gane ita ce mai gaskiya. Na ce wannan ƙoƙarin gamsar da mutane shine babban matsalar wannan wawuyar. Yanzu wani zai ce babu da usulubi, to dan iyayenka kai ma ka ce babu da usulubi. Saboda babban abin takaici da ta auri wannan best choice din, na ce iyayen wannan in dai mutanen kirki ne bai kamata su bar ɗansu ya zauna da wadda fasikancin ta ya bayyana a social media ba. Fasikancin ta ya bayyana, ba ta kunyar Allah, ba ta kunyar manzon Allah, ba ta kunyar al'umma, ba ta san darajar aure ba. Na ce to wallahi wallahi inda iyayensa mutanen kirki ne, tun da aka fara matsaloli, na ce to ya kamata a sa ya rabu da ita. Komai tun yana son bidiyo yana sha'awa na amarci, sai da ya dawo ma in tana mai bidiyo yana sa hannu ya kare, baya so. Fitinar yau daban ta gobe daban, ya ƙi samun kwanciyar hankali kamar mai bakin iyaye. To yanzu ku duba ku gani, ba dai bai bayyana a zahiri cewa an ce aurenta ya mutu ba, da aurenta gashi ta je ta haɗu da fasiki ɗan iska lalatacce Cizo. Bai ma abin suwa irin wanda ka kalli fasikan ko na rantse da Allah ba abin sha'awa, ba abin burgewa, sai ka rasa menene suke so a wajen irin wannan fasikan. Ka gan su wasu iri fasikai, ga ƙazanta, ga muni, ga kai rashin nutsuwa, amma ka ga wai karya tinkiya wai ta je da aurenta kamar yadda ya bayyana da aurenta, amma haka za ta zo wai gashi yanzu wai an zo ta rungume shi, irin rungumar da ko yayanki dan kika mai irin wannan wallahi bai dace a wannan zamanin ba, kuna yaɗa a duniya. Ya saba wa al'adar, ya saba wa addinin wannan abin da ta yi da aurenki.
Kuma a ce wai haka ana shari'a addinin Musulunci a Najeriya saboda 'yan iska ne daga cikin alƙalan namu. Wai a ce akwai wata wai hukuma wai ta Hizba ko su waye masu alaƙa da addini, saboda 'yan iska ne sai dai wanda kuka raina. Da haka wallahi abin da nake gaya muku, wannan baiwar Allah ƙarshen uzuri da na bata shine akan wannan fasikancin da dabbancin da ta yi, ita kuma ko a jikinta. Inda za ku gane ta fi jin tsoron mutane, sai ta kulle comment section nata. Ita magana ce ba ta so a faɗa, in ta rubuta duniyar ta a lahira ko ba bai a yi mata, ita ne ta samu burinta a duniya. Sannan ka kalle ta, ta fara fita daga siffarta na ƴa mace, ta ƙi yadda ta yi ciki ta yi aure, in ta yi auren ta yi ciki ta haifi ɗaya, ko Allah zai shirye ta, ta sha maganin wannan ta hana yadda ta ɗau ciki. Gashi nan kuma Allah ya sa mata tumbun ciki. A duk duniya abinda ba ta so tumbun cikin, to Allah ya sa mata shi. Ta yi muni, ta fita daga siffar mace, ka rasa su ma uban me abin so, in ban da karnin shafe-shafen mai da datti ba abin da aka ji a jikin irin waɗannan. Amma saboda ƙazamai da su za gani haka suke ta rayuwa da su. Yau a ce sama da mutum tara su sadu da mace, duk da sunan aure ne, amma a ce kai ma ka zo kuma ka ƙara zuwa ka sadu da wannan mata, akwai ƙazanta. Namiji ma bai san kanshi ba, domin babu namiji mai addini waye ɗan birni da zai je sama da maza tara wanda ake da sunan aure suka yi jima'i da mace, kuma kai ma ka zo ƙara ɗaura saboda ɗan ƙaza.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Malam Ali ya kira ruwa da Hassan Makeup. A halin yanzu dai Malam Ali ya bankaɗo wasu faifan bidiyo inda aka gan shi yana wani talle. Inda aka kasa gane cewa tsokanar Hassan Makeup yake yi ne kan tallan kuma yake yi don mutane su zo su siya ko kuma dai ƙaƙa. Wanda hakan ne fa mutane suka shiga ruɗani, wanda ta kai ta kawo Hassan Makeup ɗin ya zo ga wannan faifan bidiyo, inda ya zo ya caccaki shi Malam Alin kan wannan abu. Wanda ƙarshe dai abun ya nuna dai kaman faɗa-faɗa, sannan kuma kaman dai talla suke yi wa wani kamfani kaman kamfanin Malam Ali. Abun dai an kasa ganewa, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce a masana'antar TikTok. To lalle wannan abun dai sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma kawo mana sauƙi. Domin kuwa abubuwa sun ƙi daɗi da sauran maganganu dai da aka yi ta yi ana ta guntsumi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda abubuwan suka wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
A tashi, kai, a tashi, a tashi, a tashi jama'a. A'a, a tashi, ba ku ga ta bacci ba. Kai, yau saboda tsabar talla har faɗuwa ne bari jama'a. Jama'a, to ba wai wannan ba. A taimaka a yi min tagging ɗin Hassan Makeup. Yauwa, dan uwa Hassan Makeup nake so a yi min tagging ɗin shi yau. Shi muke so ya zo ya mana patronizing, ya sai kayan mu. Dan uwa Hassan Makeup, ya gida, ya ƙoƙari? To dan uwa dai kaga hajin mu mun zo mun kasa. Ga ta nan, garin dan wake ne ka gan shi. Muna da shi sadidan mai kyau. Ga kuma garin alkama.
Akan Saboda me yasa saya? Neman kuɗi kake, neman kuɗi nake yi. Ko ba haka ba ake neman kuɗi ai? Ko da yake ya fara sabon neman kuɗi. Ni kana kai na kaga na zo garin Yamai. Na zo Yamai na kawo magani na. To sahir aka ce ga maka wata magana ɗaya. Kawai sai garin dan wake na sai na 100,000, raba ma wanda ba su da. Wannan masu yawo haka dai wanda ka sani wanda ba su da wannan, raba musu 100,000. Amma mu garin dan wake muna da shi a nan garin alkama, akwai shi a Nijar, duka shi muna da shi a Nijar, akwai su, muna da komi da komi. Amma na sai na 100,000, rarraba shi, na ba da shi sadaka. Ni haka na so mai ga kayan sana'a kayan na kawo ka gansu. Maganin infection, to kai ni ma ibin ciniki, amma anya ka iya sai na ka maganin infection. Ina infection ko ya kai shekara 1000 a cikin mutum, daga ya sha raba da shi wannan kuma sahani ne tsarki ake da shi, wannan ma na sha ne. Sai an jima, raba wannan 100,000 na, sai Allah Ubangiji ya ba mu sa'a mu duka mu, sai an jima.
A tashi, a tashi, a tashi, a tashi, kai, a tashi, a tashi, a tashi jama'a. A'a, a tashi, ba ku ga ta bacci ba. Kai, yau saboda tsabar talla har faɗuwa ne bari jama'a. Jama'a, to ba wai wannan ba. A taimaka a yi min tagging ɗin Hassan Makeup. Yauwa, dan uwa Hassan Makeup nake so a yi min tagging ɗin shi yau. Shi muke so ya zo ya mana patronizing, ya sai kayan mu. Dan uwa Hassan Makeup, ya gida, ya ƙoƙari? To dan uwa dai kaga hajin mu mun zo mun kasa. Ga ta nan, garin dan wake ne ka gan shi. Muna da shi sadidan mai kyau, ga kuma garin alkama. Kaga garin alkama nan gashi muna da shi shi ma. Gashi muna da garin sabaya, shi ma muna da shi. Muna da garin masara, duk gasu nan. Dan uwa, a zo araba ni da kaya, na san ka mutumin kirki ne kai. Hassan Makeup mutumin kirki. To, ka san an ce fa mutanen Nijar fa akwai kara. To.
To mutanen Nijar, ina kuke ne? Ina kuke? Ga ɗan uwanku ya zo yana talla. Ai ba kwa bani da kaya, kaya suka heni ba. Saboda haka a taimaka a zo a raba da kaya, jama'a. Yawwa, shine. Saboda haka Hassan Makeup, nace bari in zo in kawo maka wannan al'amari. Kana gani, saboda tsaban na zo in maka talla ma har faɗuwa ne na abin nan, sura kiris in fasa baki. Yawwa. To jama'a, duk wanda yake buƙata muna ba da sari. Yawwa, muna ba da sari kuma muna ba da ɗaiɗai. Kuma kayan mu sadidai ne masu inganci, masu kyau. Yawwa, duk wanda yake buƙata zai iya magana. Duk wanda yake buƙata zai iya magana, jama'a. Shine. Saboda haka kai jama'a, a raba ni da kaya. A raba ni da kayan nan, kar kayan nan suka hini. Jama'a, a raba ni da kayan nan, kar kayan suka hini. Muna da garin ɗan wake, a sai garin alkama, a sai garin sabaya, a sai garin masara,